Jama'a, assalamu alaikum. A yanzu haka muna tare da ƙungiya, wato shugaban ƙungiyar supporters na ƙasa, Alhaji Tanko daraktan magina, da kuma shugaban ƙungiyar Gurmaɗa na ƙasa, Alhaji Yahaya Kashi Ankari, da kuma ɓangaren shugabannin Jamawa. Alhaji Tanko, kun yi taro a nan Abuja. Me kuka fitar game da wannan turka-turka?
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Alhaji Adamu Muhammad Tanko, mazayakin Bazan Zazzau Suleja, tafi Dandakwa, kuma ni ne chairman na ƙasa a ɓangaren sapota na damben gargajiya na ƙasa.
Me kuka fitar, me kuka zartar a wannan taro?
Abinda muka zartar, su abubuwan da ya taso wanda yake muna Allah wadai da shi kuma mu ji daɗin sa ba. Saboda haka shine muka duba muka cewa wa'annan ƴaƴayenmu ne da duk ƴaƴayenmu ne, saboda haka duk abin da za a yi da su ba tare da addininmu ba za mu amince da shi, saboda ko ba komai wannan ƙungiya suna son a yi caci da wa'annan yara ne akan al'amuran tafiyan Dambe Warrior. Saboda haka mun ɗauki mataki, wa'annan gidajen damben da suka je suka tsara wannan abu ba tare da sanin mu ba, tare da shawarar mu ba. So mun dakatar duk wani ɗan dambe kai buga dambe gida uku nan, Kano, Abuja da Lagos. Kuma duk wani supporters, Bakude, Jamus, Gurumada, mun ba da dokan kada su shiga wannan, su ƙaurace ma wannan gidajen dambe uku ɗin nan, kuma da yawun duka wa'innan ƙungiyoyi uku. Saboda ni ina magana a madadin wa'innan ƙungiyoyi uku nan, hagu da dama na ga wa ciyamomi na wa'innan Gurumada da Jamus.
Baya akwai mai tambaya da musamman waje?
To yanzu yaran nan da aka ɗauka cikin wannan sha'ani, a kasancewa kun ce su fita, bayan kuma akwai alfanun da muke ganin za su iya samu a ciki. Ko akwai wani tanadi ne da kuka yi musu domin kyautata sha'anin rayuwarsu?
So ai ba wani alfanun da ya wuce wanda muke masu a baya, har yanzu, har gobe, har jibi, har bayan rai. Saboda me za a ba su wanda yake ban ba su ba da, kuma za mu ba su gaba, za mu ba su fiye da wanda ake ba su. Saboda haka ai ba wani abin da ya yi mutunci.
Kun kira yaran nan kun ce nan da sati ɗaya kuna son ganin su a Abuja.
Na'am.
Ya wani ƙarin haske, wasu ba su fahimci abin da kuke nufi.
Eh, za mu zauna da su ne, za mu mitin da su, kuma za mu faɗakar da su cewa hanyoyin da ya dace a bi, ba wai za su je su riƙa yin abu kawai ba tare da shawarwarin mu ba, kuma mai da mu ba wani abu ba ne bayan Allah ya ɗago da yaran nan, bayan iyayensu sai mu a wannan ɓangaren wasannin nan, kuma a waye gari a ce mu ba mu da wani tasiri, ba mu da amfani a gare su, akwai walakanci akan abun.
Kun ce kun dakatar da supporters masu, wato kungiyoyi, wato masu kallon dambe da kuma 'yan damben da wasa daga waɗannan gidaje guda uku, gidan damben jihar Kano da kuma gidan damben Abuja wanda yake daidai da kuma Lagos. Wannan wasa, wannan tsaye da wasa da kuka duka, har da waɗanda suke buga wancan wasan ko kuma ya ɗan damben da ba su shiga wancan gasar ba ne?
Duka gaba ɗaya, duk wani inda mai naɗa hannu ne yana damben gargajiya, mun dakatar da shi. Sai dai yana boxing ne ko wrestling da sauransu, to wannan ba al'adunmu ba ne, mu san shi ba. Amma in dai dambe yake da ake kira da harshen Hausa cewa dambe, to mun dakatar da su. Saboda ai wa'incan ɗin duk yaran mu ne kuma suna tare da mu ne. Ko an je an nan yaudare su ne da wasu abubuwan da ba a rasa ba, kuma rashin sani.
Kasancewa wannan ƙungiya tana tafiya ne da murya ɗaya, gashi an dakatar da su 'yan wasan wannan wasa daga shiga wannan gidaje da kuka, sannan kuma da su supporters masu zuwa kallon wannan wasa. Ba mu sani ba ko su kuma wanda suke jagoranta waɗannan gidajen wasa guda uku da kuke magana cewa kada a kashe, ko akwai wani ƙarin bayani da za ku yi a gare su domin su san cewa wace manufa ce ta sa kuke wannan?
Eh, to yanzu wannan ya rage gare su ai. Yanzu mai yiwuwa suka ji wannan sanarwa, su ya kamata su neme mu, ba ai ba mu za mu neme su ba.
Muna godiya.
Na gode.
Mun gode. Za mu da ciyaman na Gurmada, Alhaji ya kashe Ankari. Ciyaman, kaji dokar da ciyaman Alhaji Tanko daraktan magina ya zartar a madadin kun gamsu da wannan doka da ya zartar?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari, ciyaman na Gurmada na ƙasa. To kawo da ciyaman na ƙasa ya zartar, mun yadda kuma mun aminta da wannan dokar. Sannan bayan haka, duk wani ɗan damben Gurmada wanda yake karɓa sunan Gurmada, wannan dokar da ciyaman ya zartar, to nan da ranar Talata Ina son in ga duk wani Gurmaɗa mai karɓar sunan Gurmaɗa, ina son shi ya halarta ya zo mu zauna da shi.
Ciyaman na sport na ƙasa gaba da ya zartar. Ka gamsu, kun gamsu da wannan doka a matsayin na jama'a?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko suna na Haruna ɗan ƙasa mai gwari, mazaunin garin Maraban Nyanya, kuma wakili na shugaban jama'a na ƙasa Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzo. A wannan bayani da mai girma ciyaman Alhaji Tanko, daraktan magina Tafidan Dakwa, ya yi akan wannan bayani, lallai mun ba da goyon baya 100%, kuma magoya bayan jamawa na ƙasa baki ɗaya ina da tabbacin cewa wannan magana da na yi da yawunsu sun karɓa, tunda wakilci ne wanda shugaba ya wakilta akan duk abin da Alhaji Tanko ya gabatar a nan mu zama masu bin shi, kuma mun tabbatar da mun bi a kan tsarin abin da ya zo mana da shi. Insha Allahu mun san ba zai zo da abin da zai zama mana naƙasu a cikin wannan tafiya ba. Duk abin da ya zo da shi muna da yaƙinin abu ne wanda zai kawo ci gaba.
Dakta, gashi yanzu mun tattauna da wato Alhaji Tanko akan bayanin da ya yi. Ya kake ya karɓi wannan bayani na Alhaji Tanko?
To, chairman dai wato ya yi bayani ne bisa ga ainihin matakin da muka tattauna a mitin kuma muka amince, shine sai ya wakilce mu a matsayin shi na shugabanmu. So ba wai shi ne ya yi gaban kansa ba, saboda shi shugaba ne na jama'a, shugaba ne mai sauraron ainihin mabiyarsa. So mun yi mitin, kuma a mitin ɗin mun ajiye wannan matsayar, kuma a matsayin shi na shugaba sai ya zamanto shi ne wanda zai sanar da ku game da ainihin matakin da muka ɗauka. Sai dai ƙarin bayani da nake so na yi shine, ni ma ina da ainihin nawa ƙaramar ƙungiyar wanda duk kun sani, Dambe Supporters Association of Nigeria. So ina kiran ainihin wanda suka kasance a matsayin mambobinmu na wannan ƙungiyar da su bi ainihin umarnin da Chairman Alhaji Tanko, daraktan magina, ya ba da, saboda me? Saboda dan mu tafi a matsayin tsintsiya maɗaurin ta ɗaya, kuma ba tare da an samu rarrabuwan kawuna ba.
Chairman na gidan dambe wato na jihar Katsina na ƙungiyar dambe. Muna tare da kai, ka ji dokar da Chairman Alhaji Tanko, daraktan magina, ya zartar. Ya kuka gamsu, ya kuka ji wannan doka?
To, assalamu alaikum. Gaskiya ni na ji daɗin wannan doka. Kuma ya nuna min cewa supporters na Najeriya sun san ciwon kansu. Kuma wannan abin ya musu ciwo. Na ganin yadda aka saida al'adarmu, ana tallata, ana cinikinta, an maishe ta harka ta caca. Ina goyon bayan wannan, ina tare da su, kuma wannan abin yayi. Fata na shine Allah ya ba mu nasara. Su kuma masu kallo yara 'yan dambe, ya kamata ku bi umarnin uwayenku, don Alhaji Tanko, Alhaji Kashankari da sauran shugabanni na ƙungiyoyi uwayenku ne, su ka taimakonku, su ka taimaka muku ta to in mutum bai zama shege ba, ya kamata a ce ya saurari magana uba ne. Mu muna tare da wannan hukunci, kuma mu ya yi muna, mun ji daɗi, alhamdulillah, tun da an fahimci abin da muka waɗi kuma an wani da shi. Na gode.
To, muna tare da ciyaman na ƙungiyar dambe na garin Mafa.
Yes.
Ka ji dokar da aka zartar. Ya kuka gamsu da wannan doka?
Gaskiya, assalamu alaikum wa alaikum salam. Ni suna na Ciyaman Orogi, mai gidan dambe Makwa. Na gamsu da doka da manyanmu suka zartar a kai, kuma na ji daɗi, kuma na goyon baya 100%. Kuma muna son ga 'yan dambenmu a maganganu da ciyamanmu suka faɗa su bi, su yi biyayya, bin na gaba bin Allah. Muna kuma saurare, gaskiya muna godiya, alhamdulillah.
Jama'a masu kallon da sauraron mu, bayan gama ta wannan tattaunawa da aka gabatar a nan birnin tarayya Abuja, mun ga kun taro a wannan taro, kuma sannan shugaba na ƙungiyar damben Najeriya ya yi magana mafi saboda kenan na goyon damben Najeriya. Me za ka yi ƙarin bayani akan wannan taro da aka tashi a yi?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai suna na Alhaji Raja Ɗakin Gari, Vice Chairman, wato mataimakin shugaban Gurmaɗa na Najeriya. A alhaƙiƙanin gaskiya, wannan maganar da kuka yi tattauna da watan chairman na haɗaɗɗiyar ƙungiyar makallata damben Najeriya, Alhaji Tanko Daraktan Magina, ya faɗe ta ne bayan tattaunawar da muka yi da shi, wato ma'ana da sanin mu da dan mu da rijijjeniyar mu muka ba shi wannan shugabanci, muka ba shi wannan gabaci, kuma muka ba da dama shi ya zanta da ku Kan wannan abin da muke ganin yana cima wannan al'ada ta mutu a ƙwarya.
Kun gamsu da dokar da aka zartar?
Dokar da aka zartar mun gamsu, don tare da mu aka zartar da ita, kuma da amincewar mu da yaddan mu. Abin ya dame mu ganin yadda aka son a sauya al'adun gargajiya zuwa kamar wata ƙabila al'ada. Saboda da duk wanda an makallacin dambe tun lokacin Shago har zuwa yanzu ya san dambe ana turmi uku ne, turmi na ɗaya da na biyu da na uku. Kuma idan an yi kisa, mutum in hannu yatsansa ya taɓi ƙasa, al'adar dambe an yi kisa. Kwatsam aka waye gari sai muka samu dambe wai sai mutum ya mutu bai da rai, ana ɗaukar hannu ana mai suwa hannu ne bai dawo ba, sannan ne zan an yi kisa. Sai muka ce to wannan kuma daga ina ta fito? Mu dai mu ne muka yi damben nan da kakanninmu da iyayenmu su ne suka yi shi, kuma mu ba mu taɓa ganin wannan al'adar dambe. Na biyu, muna nan mun aza nan ne kawai abun. Akwai mutanen ƙasashen waje da suke kallon dambe. Mu kanmu wata rana ma'aikatan gwamnati ne, ba mu samun damar zuwa kallon dambe, amma in dare yayi sai mu kira yaranmu da matanmu mu buɗe su kalla. Yaranmu ba su saba ba saboda sun shigo zamani na boko ya yawa. To nan ne suka ɗan ɗauka training wajen kallon. Aka kwana biyu ba zancen matatar gaskiya ba mu zuwa ga kallon YouTube. Ina son in kira, sai dai kwazon ko na ga wata magana wai an ce an hana doka. To in dai abin alheri ne, me dalilin cewa an hana doka in ba don sheri ba?
Ciyaman Ali Tanko ya dakatar da dokar cewa ya dakatar da, wato ya hana 'yan wasan nan a bikin dokar tattauna cewa su buga wasa gidaje uku, jihar Kano da jihar Lagos da kuma nan Abuja.
Daidai.
Kuma za ku kira 'ya'yanku na Gurmaɗa 'yan dambe akan wannan batu?
Yanzu nan ba a fi minti 30 ba na buga ma ɗaya daga cikin yaran mu da suke daidai, na ba shi minti 40. Duk ɗan damben da baya cikin wannan cacan ya ƙaurace ma gidan. Idan suna da buƙatar da 'yan dambe su zo gidansu, su kira mu, su tambaye mu dalili mu ba su. Amma babu shakka a daidai ba ɗan damben Gurmaɗa ko ba auta ba, ba walƙiya ba, ko motsin gadon Gurmaɗa bai zai kwana gidan Alizuma ba. Kuma haka zalika mun tadda delegation za su tashi daga gobe su tai Lagos. Duk ɗan damben Gurmaɗa da ya kwana gidan Aminu Ƙaura Goje, banda gobe yana barin gidan nan. Haka zalika Kano, mun tura delegation, duk ɗan damben Gurmaɗa da a Kano shi tabbatar da ya bar gidan nan, ba Katsina ba, duk inda zai je ya, amma dai ya bar gidan. Kuma wannan conclusively da yaddan mu da amincewa mu muka yi wannan, kuma mun mai sai doka an buga shi a matsayin doka kuma ya zan doka.
Gode. Kuma muna tare da ƙungiyar damben jihar, wato birnin Kebbi. Alhaji Faruku, a tattauna kun ji dokar da ciyaman Alhaji Tanko ya zartar. Kun gamsu da wannan doka?
To a halin gaskiya zan yi magana ne a matsayina na National President na Nitraball, wato Nigerian Traditional Boxing Premier League. A tsakani da Allah, wannan magana da Alhaji Tanko ya yi, idan mutum mai hankali ne ya dibi irin ƙorafe-ƙorafen da suka yi, to dole zai goyi bayan wannan magana. Da farko da na ji cece kucen ya taso, ban yi sauri na yi magana ba. An yi ta maganganu, na yi shiru. Akwai wanda sun ta kira na ma ban ce komai ba. Ina national president na Nitraball, ban ce komai ba. Na ce eh, sai na ji ƙarin bayani. Da na zo na ga irin tsarin da aka yi ma yaran nan, yadda aka sa su cikin harkar caca ba tare da sun sani ba, tsakani da Allah na ji ciwo. A ce kamfanin Stake da Bet Niger duk sun kawo sponsorship, ana caca da yaran nan namu. Abin ya ɓata raina, na ji baƙin ciki. Wannan mataki A'a, ai ba a ƙungiyance aka gudanar da abin da aka gudanar ba.
Ƙungiya aka yi wannan bakin.
Na tabbata ko su ƙungiyoyin da suka sa hannu a cikin wannan suna da ƙarancin ilimin fahimtar abin da waɗannan ƙabilun suka tsaro. Ba wani musulmi ɗan arewa da zai farin ciki a sa yaranmu, musamman wasanmu ta gargajiya, a cikin harkar caca ta Bet Niger da Stake da sauran wasu abubuwa da ba su dace da su ba. Ina tuna sanda magana nan ta fara, akwai ɗaya daga cikin 'yan wasan da ya kira ni muka yi magana. Na ce mai, kaga takardar da za ku samu hannu, kaga tsare-tsaren da ke ciki da yarjejeniyar da ke ciki kamun ka sa hannu? Ya ce bai gani ba. Na ce na san bai yi ilimi ba, ba zai iya karanta wannan abubuwan ba. Na ce ka yi ƙoƙari a ba ku takardan, ka turo man kofi in karanta in ga menene ke ciki.
Saboda in baka shawara a daidai yadda ya kamata. To alal hakika yaron bai sake kira na ba, kuma na fita batun maganan saboda na ga abin kamar bai dame shi ba. A tsakani da Allah, dole sai an taka ma wannan al'amari birki, yanzu an yi gyara a kansa. Ina fatar su kansu wanda abin nan ya shafa su gane sun yi kuskure, su dawo a zo a yi tafiya kamar yadda aka saba tafiya a haɗe gaba ɗaya. Don haka duk matakin da aka ɗauka domin dawowa da mutane akan turba, wannan ya yi daidai.
Alhamdulillah, mun gode. Ba kama da na A Madaki, a yanzu bayan gama wannan tattaunawa da aka yi, wato ciyaman ya fito ya yi magana, wato Alai Tanko, akan wannan issue da ya bayar, ya kuka karɓi wannan issue din da ya bayar?
Zai zo kafin lokacin baka. Kwana goma sha
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Farko na Musa Madaki Jibril, wanda aka fi sani Madaki Kudawan Gaske. Kuma duk duniya ta san mu akan wannan harka na ɓangaren supporters na dambe. An zo an samu wata turka-turka da ake ta fama akan maganan Dambe Warriors sun kawo caca akan harkan dambe, an sa wasu 'yan dambe sun yi signing ɓangaren supporters, har da ni mun nuna cewar ba mu yadda ba. Kuma duk wani mai kallon dambe a duniya, ba a Najeriya ba, ya san wane ne Alai Tanko, daraktan magina. Ni Alai Tanko na ɗauke shi uba a wajena, tunda ko a kwanan nan ya min abin da uba yake waɗa, kuma shi yasa na amsa gayyata na zo wannan mitin da ake yi. A haƙiƙanin haƙiƙa, wayanda ake wannan abun a kansu, a ɗan Liti ni amini na ne, Aminu Goje amini na ne. To ina kira gare su da su buɗe kunnuwansu da idon basira. Duk abin da kake a cikin mutane, in dai har abin zai kawo matsala, ya kamata ka nemi menene mafita. Ni Madaki ina mai umarta da ba da shawara, kamar inda in sun ga abu wanda zai shafe ni za su iya gaya mun, ina mai ba su shawara da su zo a zauna. Duk yanda za a kai goro, duk duniyar da ake yaƙi a yaƙi a yaƙi a yaƙi, ƙarshen ta sai an ce a dawo teburin sulhu. To da su zo su zauna da shauran ƙungiyoyi, abokan neman abincinsu, da ku ɗan YouTube da ake ta turka-turka an ce ba za ku ɗauki dambe ba. Ɗan dambe da ɗan ƙungiyar dambe ba zai abu ba sai da ɗan YouTube. Ɗan YouTube ba zai abu ba sai da mai ƙungiyar dambe ko ɗan dambe. Daman duk duniya ana iya samun saɓani, zo mu zauna, zo mu saɓa. Saboda haka ni a nawa shawaran, a zo a zauna da su a ga menene mafita. Shine abin da nake ganin zai haifar da ɗa mai ido. Ni a matsayina na Musa Madaki Jibril Kudawan Gaske, wanda bana maja.